Assalamu alaikum masu sauraron mu, barka da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon littafi mai suna Dukiyar Marayu, wallafar Maryam Obam, wanda ni Antimimi nake karanto mai saurare a cikin wannan tasha ta Al'amarin Duniya TV. Yadda muka fara lafiya, Allah Ubangiji ya sa mu kammala shi cikin ƙoshin lafiya. Dan Allah kar ku kashe ni, wallahi duk abin da kuke so zan baku, in kuɗi ne gashi nan, ko nawa kuke buƙata wallahi zan baku, amma ku bar ni da iyalaina, kar ku kashe mu. Ɗaya daga cikin 'yan fashin ya daka ma Alhaji tsawa tare da faɗin, ka mana shiru, ba kuɗi muke so ba, kai aka ce mu kashe. Jin haka Hajiya da ke gefe tana kuka ta ce, don Allah kar ku kashe min miji, ku tausaya min da 'ya'yana, kar ku maida su marayu, da ku kashe shi gwara ni ku kashe ni, ba zan iya juran ganin gawan mijina ba. Alhaji ya yi sauri ya rufe mata baki. Cikin 'yan fashin wani ya matso kusa da su yana dariya tare da faɗin, masoya kenan, aiki Hajiya ba za mu iya kashe ki ba, sai dai in miki fyaɗe. Ya jawo ta, Alhaji ya fara ƙoƙarin taimakonta, suka buga mai kan bindiga ya faɗi yana ganin dishi-dishi. Wani daga cikin 'yan fashin ya daka ma mai son yi ma Hajiya fyaɗe tsawa tare da faɗin, kana da hankali kuwa? Bai kake shirin yi? So kake ka ɓata mana aiki bayan ka san cikin aikin mu babu fyaɗe? Wanda yake shirin yin fyaɗen ya sosa kai tare da faɗin, kai haƙuri oga, wallahi na manta ne. Ogan ya yi tsaki. A daidai lokacin Alhaji ya ƙara yin ƙurin tashi, ogan ya kalli mutumin da ya so ya yi ma Hajiya fyaɗe ya ce, ka mishi yankan rago. Yana faɗin haka mutumin ya zaro wata wuƙa ƙarama a cikin gidanta ya sa ma Alhaji a wuya ya yanka shi, jini ya fara zuba. Ganin haka Hajiya ta saki wani uban ihu ta faɗi ƙasa sumamma. 'Yan fashin suka yi saurin barin gidan. Washe gari gidan ya cika da mutane makil, ana ta koke-koke har lokacin Hajiya bata farka ba. ‘Ya'yanta na zagaye da ita suna kuka, duk wanda ya gansu sai ya tausaya musu. An yi ma Alhaji wanka, an yi mai sutura, aka kira 'ya'yan shi su yi mai addu'a domin a kai shi gidan shi na gaskiya. Allah sarki rayuwa kenan. Sun yi mai addu'a suna kuka. Gefe kuma Alhaji Junaidu ɗaya da ya kasa ko motsi sai aikin kuka, inda Saude ce ta shigo, wato inna Saude ce ta shigo ta matso kusa da Alhaji Junaidu tana faɗin, haƙuri za ka yi ba kuka za ka yi ba, ta yi a za ka mai domin shi ne abin da ya fi buƙata a yanzu. Maimakon shirin sai ya ƙara fashewa da kuka yana faɗin, inna ya zan yi, an kashe min yayana, mai ya musu za su kashe shi. Inna Saude tana ta rarrashin shi, da ƙyar ta shawo kan shi aka tashi za a kai Alhaji gidansa na gaskiya. A daidai lokacin Hajiya ta farka tana kallon ɗakin da take ciki, lokaci da abin da ya faru ya dawo mata, ta yi saurin tashi ta fito waje. Tsayawa ta yi ganin an ɗauko gawa ta saki ƙara, duk hankalin mutane suka dawo kanta, kowa ya tsaya yana kallon ta cikin tausayi. Inna Saude da matar Alhaji Junaidu mai suna Safiya suka ƙarasa gare ta suka riƙe ta suna lallashinta. Ta fara faɗin, inna sun kashe shi, sun maida ‘'ya'yana marayu, mai Zubairu ya yi musu, za su kashe shi. A daidai lokacin ƙaramar ‘yar ta zo ta rungume ta. Hajiya tana kuka duk da bata san mai ke faruwa ba, amma ganin kowa na kuka ba ƙaramin ɗaga mata hankali yayi ba, shine abin da ya sa ta kukan ita ma. Hajiya ta durƙushe a wajen ta ƙara ƙanƙame ‘yar tata tana zub da hawaye. Mutane suna ta mata gaisuwa amma ba ta san suna yi ba domin kwata-kwata ba ta cikin hayyacinta. In ta tuna yadda suka yanka Alhaji a gabanta gaba ɗaya sai ta ruɗe ta ta ihu. Family doctor ɗinsu Inna Saude ta sa aka kira don ya duba ta, ya ce jininta ya hau sosai. Ya ce ma Inna Saude su lallaɓa ta domin komai zai iya faruwa da ita. Inna Saude suka ce mishi to sun gode, sannan ya wuce. Ana dawowa daga kai Alhaji Usman, babban ɗan Hajiya, gida ya shigo don ya ga yanayin mahaifiyar tasu. Ya shigo ya ganta zaune a ɗaki duk ta fita hayyacinta. Gefe kuma su Inna Saude ne da Safiya. Ya zauna kusa da mahaifiyar tashi yana share mata hawaye da ke zuba a idonta yana faɗin, momi ki bar kuka, a yanzu babu abin da daɗi yake buƙata face addu'a, kukan ba shi da amfani, sannan duk wanda suka kashe daɗi don wani manufa nasu su ma ba dawwama za su yi a duniya ba, sannan daɗi muna yi mai kyakkyawan zato tun da kashe shi aka yi, kuma duk wanda aka kashe ba tare da wani abu ba Allah ya yi mai alkawarin aljanna. Jin haka Hajiya ya sa ta tsagaita da kukan da take yi tana kallon ɗan nata. Lokaci ɗaya kuma ta rungume shi tana saukar da numfashi tare da magana a zuciyanta, tabbas ɗan nata ya yi gaskiya.
A yanzu babu abin da Zubairu ke buƙata face addu'a. Ta yi sauri ta saki ɗan nata ta ɗauko Kur'ani ta fara karantawa. Usman ya ji daɗin hakan, na tashi ya fita. Karatun da Hajiya take yasa zuciyarta ya daina mata zugin da take ji. Ta ɗan ji dama dama. Ana ta shigowa yi musu gaisuwa ka rayuwa ta ci gaba ma iyalan marigayi Alhaji Zubairu kunci da kuma tsoro. A ranar da aka yi sadakan uku, 'yan sanda suka zo gidan domin su yi musu tambayoyi akan kashe Alhaji. Babban falon gidan suka shiga, aka musu umarnin zama, suka buƙaci a kira Hajiya matar Alhaji domin yi mata wasu tambayoyi. Bayan Hajiya ta zo falon suka yi mata gaisuwa akan rashin da suka yi, sannan ɗaya daga cikin 'yan sandan wace, "Hajiya, muna so mu yi miki wasu 'yan tambayoyi, da fatan zaki ba mu haɗin kai." Ta yi shiru kamar mai tunani, can dai ta ce, "Insha Allah." Ya ce, "A ranar da Alhaji ya rasu, lokacin kuna tare?" Ta ce, "Eh, muna tare." Ya yi ɗan rubutu sannan ya ce, "A lokacin da ɓarayin suka shigo idon ku biyu?" Ta ce, "A lokacin Alhaji ya yi bacci, don ya ce min yau yana jin wani iri kamar ba shi da lafiya. Na ce to Alhaji mu je asibiti mana. Ya ce a'a, in ma ya je asibitin bai san abin da zai faɗa ma dakto ba, nan bai san me ke damun shi ba. Nan taso na matso kusa da shi tare da faɗin, "Alhaji, wai me ke faruwa ne?" Ya yi ɗan murmushi sannan ya ce, "Wallahi ni kaina ban sani ba, yau na tsinci kaina cikin wani yanayi mara daɗi, gabana sai faɗi yake, na rasa dalili. Maganganun Alhaji sun ruɗa ni. Na ce Alhaji ka dinga faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ya yi murmushi ya ce, "Mu je in ga yaran nan, in ga yaran nan." Ni dai na bi shi da ido tare da miƙewa na bi bayan shi. Ya shiga ɗakin yaran ya tsaya, ya ga duk sun yi bacci. Daga kan da zan yi sai na ga yana hawaye. Na ruɗi na shiga tambayan shi lafiya kuwa. Ya yi saurin barin ɗakin yaran ya koma ɗaki. Na bi shi da ƙyar na samu na shawo kan shi, ya daina kukan da yake yi. Ya ɗago da kai yana kallo na ya ce, "Amina." Tana faɗin haka kuka ya ƙwace mata. Kowa na falon ya tausaya mata. Ta ci gaba da cewa, ya ce, "Ina ganin kaman ba zan yi rayuwa mai tsawo da 'ya'yana ba, ina ganin kaman mutuwa zan yi." Na yi saurin toshe mai baki na ce, "Don Allah Alhaji, ka daina faɗin haka." Ya yi ɗan murmushi wanda shi kaɗai ya san abin da yake nufi. Ya ce, "Amina, ina so ko bayan raina ki riƙe min 'ya'yana a wajenki, na tabbata ba za su yi maraici ba. Wannan ita ce alfarman da nake nema a wajenki." Yana faɗa haka ya kwanta. Bai daɗe ba bacci ya ɗauke shi. Ranar gaba ɗaya na kasa bacci, ina zaune har wajen ƙarfe 1 na tashi, na je na yi alwala, na zo ina sallah, ina kuka, ina roƙon Allah akan in yaye ma mijina damuwan shi. Bayan na sallame, bacci ya ɗan fara ɗauka na, na ji kamar motsin mutum. Wai ga wanda zan yi, na ga mutane kowanne da makami a hannun shi, fuskan su a rufe. Na tashi da sauri na yi baya tare da faɗin, "Su waye ku?" Suka yi banza da ni suka tashi. Alhaji suka yanka shi. Ta ƙara sakin kuka. Ɗan sandan ya yi rubuce-rubuce sannan ya ce, "Alhaji yana da wani abokin faɗa?" Ta ce, "Gaskiya in ma yana da shi ban sani ba, balle ma bana tunanin yana da shi, domin Alhaji yana da haƙuri wanda mutum baya zato. A gaban shi za a zalunce shi amma ya kasa magana." Ya yi shiru ya ce, "In mutum ya yi maka zalunci, kan shi ya zalunta ba kai ba." Ɗan sandan ya yi godiya, ya yi ma Hajiya Sau da tambayoyi ita ma, sannan ya buƙaci a kira mishi Alhaji Junaidu don shi ma su mai tambaya. Hajiya Saude ta tashi ta shiga inda yake, ta ce 'yan sanda na son yi mishi tambayoyi. Ya yi sauri ya tashi tare da nufan inda suke. Bayan sun gaisa suka fara yi mai tambayoyi yana ba su amsa. Daga ƙarshe suka yi musu sallama akan komai aka ke ciki za su ji su. Alhaji Junaidu ya raka su har waje, sannan ya dawo cikin gidan. Bayan ya zauna ne a falon ya kalli Inna Saude, wato mahaifiyar shi, ya ce, "Inna, mutuwar Zubairu ta tsorata ni. Yanzu saboda zalunci irin na mutum ka zo har gida ka yanka mutum, wannan wani irin rayuwa ne? Wallahi duk wanda akwai sa hannun shi a kashe Zubairu sai na ɗauki mataki." Jin haka Hajiya ta ce, "Alhaji Junaidu, ina ga ko ma me mu bari da Allah shine zai saka mana. Wallahi ko da wanda ya sa aka kashe Alhaji za a kawo gabana a ce in ɗau fansa, ko da kashe shi na yi ban wuce ba, domin sun raba ni da mutumin da shine rayuwana. Inda kisan kai ba zunubi ba ne da na kashe kaina." Jin haka Usman ya yi sauri ya matso gabanta yana hawaye tare da faɗin, "Momi, ban san kina da wannan zuciyan ba. Ko da yaushe ke kike gaya mana mahaƙurci, mawadaci, sannan kin sha gaya mana komai jin daɗin mutum wato wata rana kunci zai iya kama shi, amma ana so idan haka ta faru mutum ya yi tawakkali ga Allah.
Domin Allah yakan jaraba mutum domin ya gwada imaninsa. Idan ka yi haƙuri sai ka yi ci jarabawan. Yanzu momi, idan kina wannan magana kamar baki imani da ƙaddara ba. Kuma momi, mu ya kike so mu yi a yanzu? Ba mu da mahaifi, ke ce uwarmu kuma ubanmu. Idan kina shiga wani hali, mu ya za mu kasance? Ta yi shiru tana kallon ɗan nata wanda yanayin maganan shi kamar na mahaifin shi. Inna Saude ce ta katse mata tunani da faɗin, "Allah sarki Usman, wallahi sak Zubairu, amma an tsaga kara." To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai mu ce ku biyo mu sannu a hankali domin mu ji yadda labarin nan zai kasance. Mun gode.